Ita rayuwa dole in da soyayya ta ɗan fi daɗi.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda na yi muku alkawari a wancan bidiyon, na ce na ga an kawo min box, na buɗe kun gani, na ce to na yi alkawari zan kawo muku shi. Dama ina ta so an kawo muku shi, Allah bai ba, yana ta dai dan nokewa. Dama kuma akwai yan tambayoyin da mutanen Nijar kamar Chad suka ce irin in ma tambayar. Akwai wayanda fans ɗinka ne suna son ka kuma suka ce in ma tambayar. Amma dai yanzu bara mu fara akan shi wannan fim ɗin da aka kawo min. Ina zaune har gida aka yi knocking, aka ce ga sako an kawo min daga Sharif Studio.
Ya ma ka ba da kuɗin mota eh.
Ya na ba da kuɗin delivery ai ya karɓa daga Sharif Studio. So zan fara magana akan shi wannan fim ɗin mai albarka. Me yasa aka sa sunan fim ɗin nan Soyayya?
To, abin da yasa aka sa mishi Soyayya Ta saboda soyayya ce a ciki. Abin da ya ƙunshi soyayya ne. Ka san ita rayuwa dole in da soyayya ta ɗan fi daɗi.
Eh, gaskiya ne. Dama kuma da akan soyayyar muka taso.
Wannan shi ne.
Muke cikin sa. So a cikin fim ɗin nan akwai ka, akwai Abdul M Sharif, kuma kowa ya san Abdul M Sharif yayanka ne. So kuma a wanne role ɗin ya fito? Eh, rabon da na ga kun yi fim tare da Abdul M Sharif tun a wani fim mai suna Mujadala, sai yanzu na gan shi a cikin Soyayya Ta, kuma kowa ya san oh, Abdul M Sharif yayanka ne. To shi a wani role ɗin ya fito a wannan fim ɗin? A wanne ko a kanin ko a aboki ko a brother?
Eh, to wannan dai ai kaga mun riga mun saki tallan fim. Ina ganin in mutane suka kalli tallan fim ɗin, musamman wannan magana na yi ne musamman ga waɗanda ba su kalla ba.
Su kalla ba, eh.
Ina so su je su kalla domin su ga me za su iya gani, me za su iya fahimta kafin kuma zuwan fim ɗin.
role ɗin Na gane.
Ba na buƙatar yanzu in ce kaza ya fito ko kaza ya fito. Na fi son sai Yawwa.
Kar a ba mutane wannan. Kamar dai a cikin tallan trailer mun sani, amma muna so waɗanda ba sani ba, yaushe za a saki fim ɗin nan?
To, za a fara sakin shi ne ranar 16 ga watan April kenan. Kuma za a sake shi ne a YouTube channel mai suna Umar M Sharif.
Umar M Sharif da ake saka dai waƙoƙin nan.
Yawwa. Da misalin ƙarfe 8 a YouTube ɗin kenan. Sannan 8:30 kuma zai zo a gidan TV na Saira Movies. Yawwa.
So tambaya na gaba. M Sharif Studio akwai fina-finan da suka yi kamar Kaso a Soka, Jinin Jiki na Buran Barki Ba. Gashi kuma an yi Soyayya Ta. So na ga ana ɗan kaman daɗewa kamfanin nan bai yi fim ba. So me yake janyo ake wannan daɗewa? Saboda wasu suna za su ce wannan kwana biyu shiru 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 shiru.
To, kamfani ne dai na mutane da ɗan dama. Kuma kamar ni kaga na fi ƙarfi a ɓangaren waƙoƙi. Yawwa, duk da dai ina kan gaba a kamfanin, amma kuma shi ma Abdul da yake ɗaya daga cikin jagororin kamfanin, Fina-finan da yake na mutane su suka ɗan sa yakan rasa lokacin da zai zo ya yi focusing ya yi aiki, ko in ce mu zo mu taru mu yi aikin kamfani.
Kamfanin, eh.
Amma daga dawowa da wannan Soyayya Ta ɗin, insha Allahu za mu ci gaba, ba za mu ci gaba da tsayawa da hutun nan ba.
Za a ci gaba da
Maybe wani sabon series din ne, maybe a'a wasu fina-finai ne masu gajeren zango za su ci gaba da zuwa. Amma dai insha Allah kamfanin yanzu ba zai tsaya ba, zai ci gaba da kawo fina-finai.
Jaruman da take cikin, ko in ce jaruman da suke cikin wannan a fim ɗin, akwai Maryam Booth, akwai Asma Wakili daga cikin jaruma. So a me ya ba wa kamfanin na sha'awa saka wayannan jaruman a cikin dacewa da role ɗin, ko kuma kasan, ko kuma dai iya acting, ko menene?
So
Kasan wasu sun fi so su ga wani, wasu suna ɗauko sababbi waɗanda ba a sani ba a sa su a wannan, kuma suna cikin fina-finai da yawa. Da dai gaskiya Maryam Booth yanzu ba ta fim sosai.
Haka ne.
To me yasa aka
To ka san in dai har akwai jaruman da suke sanannu, a ido, ko in ce ido ya riga ya san me za su iya yi. In har sanannu ne, ba baki ba ne tukunna.
Sun dace da role ɗin da aka yi da aka sa
Shi script ɗin nan shine ya gayyato wannan jaruman, ba mu ne muka yi ra'ayin kanmu mu ce a mu sa wani kawai ba. Haka kamar da ka faɗi, ka ce Maryam Booth ba a ganin ta a cikin fina-finai. To amma tunda mun san ta, mun san irin abubuwan da take iya yi.
An yi aiki tare da ita.
Yawwa, sai muka ga dacewa ta da wannan role ɗin. Kuma ina ganin kai kanka zaka iya bada shaida dan ka kalli tallan fim ɗin, zaka iya ganin dacewarta da role ɗin da ta buga a wannan fim.
Yani. So a yanzu wani irin albishir za ka yi wa Masu wanda za su kalli fim ɗin nan nan gaba. Kasa akwai wanda za su suna da confidence ce wannan fim ɗin ingantacce ne kuma za ku ji daɗin shi. To wani irin albishir za ku yi wa masu kallo?
Ai kawai albishir, ranar 16 nan kawai su tara. su Tare a wannan YouTube din mai suna Umar M Sharif, don insha Allahu ba za su ji kunyar, ba za mu ba su kunya akan abin da muka zo da shi ba.
Kawai su tara.
Za mu gamsar da su in Allah yadda.
To an dai kawo mana box mun buɗe kun gani, kuma na muku alkawari, gashi na cika. Dama na ce na yi alkawari sai an kawo shi daga bakin kasho ya ɗan tattauna. Amma da yiwuwar idan an fara sakin fim ya fara tafiya, za mu ɗan gayyato ka.
Kwarai da gaske.
Ba matsala yanzu.
Ƙofa a buɗe take.
Ƙofa a buɗe take.
Insha Allah.
To shikenan, muna godiya.